Fa assalamu alaikum, albishirinku 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje. Taron da ake gudanarwa na ƙasa a Nijar ya yi magana akan 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje. Ya yi kira da babban murya cewa ya zama dole a sa tsari wanda zai ba 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje kariya ta musamman. Ko ba komai ba, muna dai gani 'yan Alger, 'yan Libi, 'yan sauransu, muna ganin yadda ake musu wulakanci, ba ruwan mutane da su. Amma a yau wannan taron ya yi magana gare ku 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje. Na ce vive le Niger! Kuma bugu da ƙari, wannan taron ya yi kira da babban murya cewa ya zama dole a soke duk wani parti politique a Nijar, saboda 'yan siyasa su ne suke cin karensu ba babbaka, aka bar sauran matasa 'yan Nijar suna ganin bone suna wahala. Kuma wannan ya ishi kowa shaida da cewa wannan magana gaskiya ta, saboda mi 'yan parti parti waɗannan da muke da su a Nijar sun kai parti 100, su suka sa ƙasar Nijar ta shiga cikin wannan hali. Wai a ce ƙasar Nijar da take da mutane sama da mutum miliyan 26 ita ce take da parti parti har kusan guda 100. Ku dibi ƙasar Najeriya misali, har da ana mulki waɗanda ba shi ba, amma ku diba duka duka bata wuce jam'iyya biyar ko shida ko 10 da take da su ba. Waɗanda ma aka sani ba su wuce guda biyu ba, PDP da kuma APC. Amma Najeriya mutum nawa gare ta? Wajen miliyan 200. Kai jama'a, ina na 'yan siyasar Nijar suke so su kai mu? Shine ku ce muna mahallaka, to ta Allah ba ta su ba. Insha Allah ta'ala, a cikin wannan tsarin da aka yi na gina Nijar sabuwa, za a kawo muna ƙarshen dukkanin waɗannan azzalumai. Kar ku manta jama'a, kafin mu ci gaba da bidiyon mu dai, mai magana Al-Amin Ali, dan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yaro amanan Baba Cani. Wannan kwanta da kuke gani, in dai a TikTok kake kallo na, to shine hisabin da zaka ringa ganin dukkanin bidiyoyin da nake dorawa. Bugu da ƙari kuma muna sai da hulluna, shaddodi, takalmi da hullunan su da sauransu. Mai so ya muna magana, lamba zaka ɗauka Libiyana mai ɗan biyu 302 82 15 ƙarshe. Idan muka dawo ɓangaren abin da ya shafi parti politique, jama'a, zan ɗan muna bayani kaɗan, zai ɗan ja muna lokaci, sai mu ɗan yi afuwa, mu ɗan yi hankuri, mu saurara. Kar ku manta jama'a, a ƙasar Nijar kusan an share shekara 35 tun ma ba a aihi warina ba. Ku kalli gemu na yadda na zamo da gemu. Parti politique muke da su a cikin ƙasar Nijar, amma ba uwar abin da suka tsina muna. Shi yasa gouverneur nan Yamai, a lokacin da aka buɗe wanga taro na shekaran jiya, kwana 4 da suka wuce, inda yayi magana, yayi kira, yayi kuma suka ga 'yan siyasa waɗanda yake faɗi ga ku kuna kallo, irin su O'o suna turo baki, su Mamman Usman, su waɗanda suka yi juyin mulki, Salihu Jibbo da Muhammadu Isu kenan. Gaban su yake faɗa, ya ce ƙasar tana a hannunku yau shekara kaza, amma ba uwar abin da kuka tsinana. Iya lokacin nan ne 'yan ƙasa suka tashi suka yi kowa, suka ce wannan magana ta yi, saboda 'yan siyasa ba abin da suka ɓarta kama ƙasar mu ta Nijar illa su samu mu ta zuwa cirani, wani shekarar shi 10, wani shekarar shi 15, wani shekarar shi kaza yana a waje, ya kasa zama a ƙasar shi. Ba dan komai ba, saboda 'yan siyasa sun jagwalgwala mana ƙasa. Kuma ƙasar mu tana da arziki mai ɗimbin yawa, wanda kowa ya san cewa ƙasar Nijar tana da arziki mai yawa. Jama'a, na ce ku ce vive le Niger. Sai kuma mu dawo ɓangaren abin da ya shafi wannan taron na gina Nijar sabuwa. Mafi yawancin al'umman da suke a cikin wannan taron sun aminta kuma sun yarda da cewa waɗannan sojoji da suke mulki a Nijar a halin yanzu su ci gaba da mulkin ƙasar Nijar hannan da shekara 5. Kuma bugu da ƙari, Abdulrahman Tchiani zai iya kwaɓe kayan shi na soje ya shiga daga cikin waɗanda za a zaɓa a cikin ƙasar Nijar. Don haka mu matasa 'yan Nijar muka ce miye kakanmu ta yanke saka. Amma jama'a, wani hanzari ba gudu ba, akwai wani bidiyo da aka yawo da shi a kwanan nan tsakanin jiya da yau, inda ake cewa Abdulrahman Tchiani ya ce ba zai iya mulki ba na tsawon shekara 5. Ku saurara da bakin shi kafin mu dawo mu yi bayani.
Tun da ka yi zancen shekara 5, shekara 10, mu ba za mu yi wannan lokacin ba. Mun san lokaci wanda za mu yi, 'yan ƙasa za su gayi, amma ba za mu yi shekara 5 ba, tunda ba zaɓe ne an ka yi ba, an ka ba mu wa'adi na shekara 5.
Ganin cewa 'yan ƙasa wai suna jin daɗin tsarin da ya hito yanzu.
Haka ne, duk da haka nan shi ka san komi wadda ni gaya ma ne, ka a bar mutum ɗan adam ya yi yadda yake so da takardun ƙasa.
Haka.
Doka ya sa doka, a bita, a bita kuma.
To jama'a, ku saurara ku jiya game da abin da ya shafi wanga bayani na General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, na ko kaki ko kaso, balle mu talakawa muna goyon bayan wannan mulki. Abin da yake faruwa shine da ɗan jarida ya mai tambaya cewa batun shekara kaza, batun shekara kaza, sai ce su ba za su iya shekara 5 ba a saman mulki saboda ba zaɓen su akai ba. Wannan maganan tashi magana ce mai harshen damo, yana nufin cewa ba za su yi shekara 5 suna mulki ba idan 'yan ƙasa suka nuna ba sa so. Su sun zo ne Saboda ƙasa, sun zo ne saboda 'yan ƙasa. Idan 'yan ƙasa suka ce yau ku sabka, sabka za mu yi. Idan 'yan ƙasa suka ce ku ci gaba da mulki, kuma ci gaba za su yi da mulki. Don haka 'yan ƙasar Nijar mun yarda da cewa su yi shekara 5. Idan suka gama wasu shekara 5, za mu iya dawowa kuma mu ce su ƙara yin wasu shekara 5, kamar yadda muka gani a ƙasar Burkina Faso. Wannan kapitan Ibrahim Traore, 'yan ƙasar shi cewa yi wata 6 ne za shi a saman mulki, amma 'yan ƙasa suka fito suka ce sai an bashi shekara 10, sannan wasu suka ce a bashi 5, sannan aka yarda aka ce ya ɗauki 5. Ƙasar Mali ita ma nafsa shi an yi irin waɗannan abubuwa kenan. Da haka 'yan Nijar, kar mu tada hankalin mu ce Tchiani ya ce ba zai yi shekara 5 sama mulki ba. Ko 100 muke so, idan Allah zai bashi waɗannan tsawon rai zai yi su, saboda 'yan ƙasa dan mu ne suka zo. Komai yana a hannunku jama'a, kar ku manta, yanzu ba demokaradiyya muke ba, ba siyasa ake ba, mulki ne ake yi na 'yan Nijar, kuma mulki ne ake yi na talakawa ƙasar Nijar. Duk abin da kuke so shine za a muku. Kar ku manta dai, mai magana Al'amin Ali dan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. Sauran cikakken wanga bidiyo, tsayayyen shi, dogon shi, za ku tarba a YouTube mai suna Al'amin Ali, ko ku rubuta FLJ TV, za ku ganin bidiyon da kuma bayani na Télé Sahel wanda ya fito, duk za ku kalla. Vive le Niger! Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lahiya. Babban taron ƙasa na Niger yau ake ƙarshen shi, kuma gobe za a yi bikin rufe shi. To kamar da yadda kuka sani, tun ranar 15 ga wannan wata na Fabrairu ana nan ana zamna ana taro na ƙasa wanda ake sasantawa a zo a hito da sabon kundin tahiya na ƙasa, sabon tsari cikin komi da komi. Tafiyan wa'annan CNSP shekara nawa za su yi, gyaran ƙasa wurin noma, wurin kiwo, wurin tsaron ƙasa, wurin karatu, wurin lafiya, wurin justice, shari'a da adalci, wurin diplomasiyyar mu na waje, komi da komi na tafiyan ƙasa, har harkan siyasa, yaya ne za a yi cikin wannan taron insha Allah za a hito shi. Yau suna nan suna taro na ƙarshe, za su ƙare komi da komi. Gobe insha Allahu za a yi babban buki a Niamey kamar yadda aka yi na buɗe shi, za a zo a yi bikin rufe wannan taron da halartan insha Allahu mai martaba shugaban ƙasa da su premier minister da ministrorinmu da manyan baƙi. Tambayoyi da yawa ga 'yan Nijar. Da farko an fara zancen za a zaɓi yaren Zabarmanci ko Hausa wanda za a yi aiki da shi, har ana ja in ja, wanda abu ne bai ma ya kamata ya taso ba tun da su 'yan wannan taron ba su ma yi magana abun nan ba. Gobe zan mu gani menene za a faru, idan zan mu ci gaba da aiki da yaren Faransa ko kuma zan mu fara shirin mu yi aiki da wani yare na ƙasarmu a cikin Nijar. Shekara nawa CNSP za su yi? Cikin labaru mun ɗan gaggani wanda hamma daga su kansu shugabannin commission, shugabannin group group da za a yi, wanda su aka yi da su wannan babban taron, sun ɗan ba da alaman kamar cewa a cikinsu wasu mutane suna ga ya kamata a ƙara ma CNSP shekara 3, wasu shekara 5, wasu amma suna cewa shekara 10. Abin da suka aje suka yarda su duka akan shi, shi ma gobe zan mu sani. Harkan diplomasiya, kun san da cewa wai Nijar kinmu babu wani littafi ko kuma takarda ko kuma wasu ƙa'idodi rubutattu wanda muke tafiya da harkan diplomasi. Kenan shekara kusan 64 da muke diplomasi, duka kawai ana yi ne abin da aka ga dama. In president ya zo, in minister ya zo, kawai yanda ƙwaƙwalwansu ta basu haka suke tafiya da harkan diplomasi. Wannan maganan daga shi kanshi president wanda aka sa shi yana kula da tantamnawa na harkan diplomasiya da kuma siyasa na duniya, shine ya fito ya wannan magana. 'Yan uwa, ya ne za a ce ƙasa guda batta da kundi tsari rubutacce? Wannan yana ƙara fassara mana cewa hayaniya ne muke a ƙasarmu. Zancen reconciliation national sun yi magana a bisan shi. Alhaji Idi Ango ya yi magana bisa reconciliation national, sulhu namu na 'yan ƙasa gaba ɗaya, a zamna a yahe ma juna a ta yi magana. Amma a wurin ya yi magana wanda alhamdulillah ni kaina na ga ya yi kyau da suka lura da shi. Ba za a zo a yi sulhu ba kuma cikin zuciyan wasu akwai munafunci. Ba za a zo a yi sulhu ba ba tare da cewa zuciyan kowa a shirye take a yi sulhu na gaske. Reconciliation national, sulhu na ƙasa a Nijar, ba farkon yi ba ne ko kuma ba farkon cewa a yi shi ba ne. Mun yi reconciliation national lokacin da Bare ya juyi mulki. An yi reconciliation national bayan da aka gama da 'yan rebel da aka zamna aka sasanta. Duka wannan komai menene sunayen da aka yi musu a baya, reconciliation ne, zama ne ake a yi sulhu tsakanin hukuma da 'yan ta'adda ko rebellion zamu ce, ko kuma tsakanin 'yan ƙasa tsakanin su 'yan siyasa, ko kuma tsakanin wane ne. Duka matsalar da muke samu, reconciliation national na sulhu da muka yi a cikin Niger, dukan shi cikin yaudara ne ake.
Ko daga su 'yan siyasan ko kuma daga wasu su cikin rebellion, kamar yadda muka gani Rhissa Boula, wanda bai taɓa yarda da réconciliation ba, kawai in an yi ta ne in tana gyara shi ya kwanta, in kuma bata gyara shi ya ɗauki bindiga. Haka su ma 'yan siyasa sun zamna ne an yi réconciliation nationale da su, amma kuma zalunci, daga sun kama mukami sai su ci gaba da yin abin da ma ya huce na da. To muna fatan in dai har za a yi wannan zaman sulhu, réconciliation nationale na duka 'yan ƙasa, a yi shi cikin adalci. In akwai wanda ya kamata an zalunce shi, a maida mishi haƙƙin shi, a maida mishi. In akwai gyara, a yi shi cikin adalci, cikin transparence. Wannan shine réconciliation na kirki wanda zata gyara mu ƙasar mu a gaba. Sai zancen bunƙasa arziki. Shi ma président na sous-commission kin yayi magana bunƙasa ƙasa. Sun gane da cewa dole a yi aiki da matasa, dole a diba arzikinmu na cikin ƙasa, a riƙa yin kamfanoni national, kamfanoni na ƙasa wanda za su bunƙasa arzikinmu. Dole ne in za a yi tunanin développement, a diba a gani développement wanda zata kawo amfani a shekaru da yawa masu zuwa, ba shekara ba kawai ɗaya ko biyu wanda za a ce an yi développement na yaudaran 'yan ƙasa don dai a ce an yi. Kamar mun gani programme da yawa na 3N, Nigérien Nourrissent des Nigériens, mun gani projet train na banza na iskanci na ƙarya nan da aka zo aka ce za a yi train a cikin Niger. Mun gani program da aka zo aka ce za a gyara hanyoyi a cikin ƙasa. Mun gani barrage Kandadji wanda yau shekara kusan nawa har yau ba a yi barrage Kandadji ba. To muna fatan a gaba duka wasu projet da za a sa su zamanto a ce projet ne na tabbacin cewa za a yi su. Abubuwa da yawa za su hito gobe insha Allah. Ko me ya fito, ko wata takarda ta fito, insha Allah zan mu karanto ta, mu fassara muku, mu bayyana kuma tare da ku mu yi magana, mu faɗi ra'ayoyi mu tare insha Allah. Abu ɗaya da muke fata shine na cewa insha Allah wa'annan mutanen da suka zamna a taron nan sun yi shi ne don Allah, sun yi shi ne don gyaran ƙasa, ba sun yi shi ba don su ci wani gurinsu na zuciya ko na siyasa ko kuma don su mai da martani ga wani. Muna fatan ƙasarmu insha Allah daga gobe zan mu ga kundin tahiya na ƙasa wanda zai sa shi ne ci gaba, kuma ya zamanto daga gobe aiki na kirki zai ci gaba don ƙasarmu ta bunƙasa, don ƙasarmu ta ci gaba, don ka a bar mu baya a tafiyan AES nan, ka a baro baya kuma a tafiyan samun 'yancin kai. Mu ma mu yi ƙarhi, mu yi kyau, mu kama tafiya insha Allah. Sai mun haɗu gobe kenan bi iznillah. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran sashen Hausa na yau Talata 19 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 18 ga watan Fabrairu shekarar miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salam tana da shekaru 2025. Mu soma labarin namu da shugaban babban taron ƙasa, Sarkin Sindar Dr. Mamudu Haruna Jingare, wanda ya gana a yau da wakilan ƙungiyar AES da suka halarci wannan babban taro na ƙasa tare da halartar shugabannin kwamitoci guda biyar da aka girka. Bayan kwana 3 da suka yi suna tattaunawa, a jiya shugabannin kwamitocin sun yi taron manema labarai domin bayyana inda aka kwana da kuma matakan da aka ɗauka domin jagorancin ƙasar nan nan gaba. Baro Arzika ya harhaɗa mana waɗannan raskanonin da suka yi kamar haka.
Mu soma da ƙaramin kwamitin da ya yi nazari akan tsaro, zama lafiya, sasantawa da ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan ƙasa, inda shugabansa Alhaji Idi Ango Umar ya ce mambobin kwamitin sun tafka muhawara ne akan zantutuka masu ɗimbin yawa. Ta haka ne game da abin da ya shafi sasanta tsakanin 'yan ƙasa da kuma ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan ƙasa, akwai buƙatar ɗaukar ƙwararan matakai da za su ba da damar tabbatar da adalci a cikin ƙasa, ta yadda kowane ɗan ƙasa zai zama daidai da kowa ta fannin shari'a. Haka zalika A ba da ƙoƙari wajen yaƙi da talauci tare da samar da wasu fusa'o'in inganta rayuwar 'yan ƙasa. Idan ana son sasanta tsakanin 'yan ƙasa, har ila yau wajibi ne ya zamanto akwai zama lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasa. Wannan sasantawar ita ce za ta ba da damar shawo kan wasu matsaloli ba tare da an kai ga ramuwar gayya ba, in ji Idi Ango Omar. Wani abu mai matuƙar muhimmanci shine tsaye da shari'a a cikin ƙasa, saboda shari'a na gaba ga komi. Haka zalika, sarakunan gargajiya na da muhimmiyar rawa da za su iya takawa a wajen maganar sasanta tsakanin 'yan ƙasa. Game da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa, har ila yau nauyi ne ya rataya ga kowane ɗan ƙasa. Hasali ma kamata ya yi a fara ilmantar da yara, ƙananan yara, akan maganar zama lafiya da kwanciyar hankali tun a cikin makarantu. Haka zalika, a yi amfani da sarakunan gargajiya idan ana son kyautata wannan fanni. Daga nasu ɓangare, shugaban ƙaramin kwamitin da ya yi nazari akan sake duba tsarin siyasa da hukumomin ƙasa, Muhammadu Nuhu Arzika, ya ce sun yi muhawara ne sosai da sosai, kowa ya ba da ra'ayinsa ta yadda za a yi ma tsarin siyasar ƙasa ta Nijar garan bawul, a kafa hukumomin ƙasa masu ƙarfi, masu inganci da ka iya ba mu damar gina Nijar sabuwa. Mambobin kwamitin sun ba da shawara ko shawarwari dangance da yin la'akari da abubuwan da suka wakana a shekarun baya a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ƙaramin kwamiti na uku ya yi nazari ne akan maganar tattalin arziki da ci gaba mai ɗorewa. A nan shugaban kwamitin Tsalha Haladu ya ce sun mayar da hankali ne akan matsalolin da ke hana ruwa gudu game da ci gaban tattalin arzikin ƙasa ta Nijar, inda ya ce akwai buƙatar aiwatar da sauye-sauye idan ana son samun canji na gari. Game da tattalin arziki, gwamnati ce ta kamata ta taka rawa ko muhimmiyar rawa wajen yin tsari na gari, kamar a fannin samar da makamashi da fannin bunƙasa noma don samar da wadata abinci a cikin ƙasa, inda ya cancanta a ce gwamnatin ta zuba zunzurutun kuɗi domin gudanar da waɗannan ayyuka. A fannin arzikin ma'adinai har ila yau, kamar zinariya, mai, uranium da sauransu, mambobin kwamitin sun ce wajibi ne Nijar ta tsaya tsayin daka ta tabbatar da 'yancinta a kansu ta yadda za su amfani 'yan Nijar baki ɗayansu. Shi kuma Illo Addani, shugaban kwamitin da ya yi nazari akan harkokin diplomasiya da hulɗar Nijar da sauran ƙasashen duniya, ya ce sun yi nazari ne ko sun yi magana ne akan halin da ake ciki a fannin harkokin diplomasiyyar Nijar da sauran ƙasashen duniya, inda suka taɓo ko suka dubi ire-iren ofisoshin jakadancin da ke ga Nijar a sauran ƙasashen duniyan, ɗauko daga ƙasashen nahiyar Afirka har zuwa ƙasashen Asiya, Turai da kuma Amurka. A nan Illo Addani ya ce wajibi ne a girka tsarin diplomasiya da ya zo daidai da bukatocin Nijar sabuwa, inda ita kanta ma'aikatar kula da harkokin diplomasiyan ta cancanta a yi mata gyaran fuska ko a yi mata garan bawul. Haka zalika, a ɗau matakan da za su ba da damar ba 'yan Nijar da ke zaune a ƙasashen waje kariya da ta dace. A ƙarshe, kwamitin da ya yi nazari akan harkokin shari'a da kare hakkin ɗan adam, wanda Dagara Mamadu ke jagoranta, ya yi magana ne akan muhimmancin da ke akwai na a kafa sabon tsari, sabbin dokokin kare hakkin ɗan adam da kuma gudanar da shari'a ta gari a cikin ƙasa.
A wannan zaman taro na ƙasa da ke gudana a ɗakin shawara na Mahatma Gandhi, shugaban kwamiti na biyu mai kula da sake duba tsarin siyasa da hukumomin ƙasa, Nuhu Arzika, da mambobin kwamitin na biyu ba su manta ba da gidauniyar ceton ƙasa, inda suka gangama kuɗaɗe a ƙarshen wannan zama nasu na yau, suka miƙa a hannun Madam Bararraki Jarmakwai. Umar Ya Mamman mamba ne na kwamiti na biyu da ƙarin bayani.
Wannan dai ƙaramar ƙungiya ce ta biyu ta girka ƙasa wadda muke muhawara, muka gani ya cancanta mu kawo gudunmawa cikin gidauniyar nan ta haɗin gwiwa da saboda a tafi ƙasa. Kun san muna cikin yaƙi da mahassada da mataimakansu na cikin gida da wasu ƙasashen waje da ƙungiyoyin majalisar wanda suke suma na waje, wanda ba su kama mana ko kuma wanda ba su ganin mu da muke nema mu sami incin kanmu na kirki ba haka nan ba ne. To muka zamna muka ce da ya kamata gidauniyar nan wadda ta haɗin gwiwa a kawo mu a tafi ƙasa, ya kamata mu ma mu kawo hannunmu To shine muka yi yau. Muka zo muka ba Rakiya kuɗin wannan wadda take ita ce shugaban wannan gidauniya. Shine muka kawo gudunmuwar mu, kuma muna fata Allah ya ba mu lahiya, Allah sa wannan duk muhawarar tamu mu ƙare ta cikin lahiya.
Al'umma garin Difa sun gudanar da wani taro a yau ɗin nan na yin salloli tare da yin addu'o'i na Allah ya kare Nijar, ya bata zaman lafiya da kwanciyar hankali da sabon arziki mai ɗorewa. Haka kuma al'umma garin Gudumariya ma sun gudanar da irin wannan salloli tare da yin addu'o'i na Allah ya tabbatar ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali kamar yadda kuke gani. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aikina da suka dafa mini, ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri, mu kwana lahiya.